Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Ina masu matsalar saurin kawowa a lokacin jima'i? To ku kalli wannan bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai gida, bai kamata ka fara tunanin biyan buƙatarka ba kafin ta iyalinka. Ka sani wannan iyalinka ce, biya mata buƙata wajibi ne a kanka, ba wacce ka ɗauko domin zina ba. Wannan tunanin zai sa nan da nan ka yi saurin kawowa kafin ita. Galibi wannan ta fi faruwa ga auren fari wajen maza, tare da rashin samun wannan ilimin, to wannan damuwar takan faru a zuciyar matarka har ya zamana ba ta iya kawowa. Sai ta yi ta haihuwa ba tare da jin daɗin saduwar ba. Hakan nan daɗewa ba a sadu ba yakan janyo wannan matsalar ta saurin kawowa. Hanyoyin magance wannan babbar matsala su ne kamar haka. Na farko, ka yi ƙoƙarin shafa gabanka in ka ji za ka kawo sai ka bari. Ka sake yi har kamar sau uku a kwana 3 cikin mako guda. Na biyu kuma, ka nemi tsawaita lokacin kawowarka. In ka ji ka fara sama sai ka zare, sai hankalinka ya kwanta sai ka mayar. Wannan yana da kyau sosai. Na uku kuma shine idan sha'awarka ta fara sama sai ka zaro ka wanke da ruwan sanyi, ka share da tsumman da ya sha ruwan sanyi sannan ka mayar. Banda mai sanyi ƙarara yakan cutar. Na huɗu kuma shine idan iyalinka ce a ƙasa, tabbas akwai saurin kawowa da wuri saboda saurin zuwan jini gabanka. Amma idan ita ce a sama ba za ka sami wannan ƙarfin ba, amma shi ma da 'yar matsala kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗi. Na biyar kuma shine amfani da kwandom a ɗan huda gaban yadda ruwanka zai fita. Kana iya haɗawa biyu in har kana jin susarta. Na shida kuma shine idan sha'awarka ta fara motsawa sai ka zaro ta. Matarka ta ɗora babban yatsarta a bisa kan taɓaryarka, manuniyarta a ƙasa, sai ta matse da ɗan ƙarfi ta ci gaba da matsewa. Za ka ɗan ji zafi, nan take sha'awarka za ta kintse. Idan an jima kaɗan sai ka mayar. To amma fa ka sani duk bayanan nan kar ka bari sai sha'awarka ta gama haɗuwa. A wannan lokacin babu wani abu da zai iya taimakonka. Waɗannan hanyoyi sukan taimakawa da kashi 95 cikin 100. Sai yin amfani da maganin ɗagawar sha'awa wato Prozac, likitoci sun san shi, amma magungunan da ake yawan sayarwan nan gaskiya suna rage jin daɗi. Idan kai mai saurin kawowa ne kuma da ka kawo gabanka zai kwanta saboda irinka kenan, to kada ka sauka, ka ci gaba da ƙoƙari. Wannan yauƙin ba zai jima ba zai daskare. Hakan zai taimaka ka sake miƙewa ko kuwa ita uwar gidan ta sami abin da take buƙata. Ka nisanci son kawowa a zuciyarka, yin hakan zai taimaka sosai. Allah ya sa mu dace, amin. A yi sharing domin jama'a su amfana.